Gidan nan naku ya min kala irin wanda na taɓa ginawa a Switzerland.
To.
Daga baya kuma sai gwamnati ta rushe shi, wai yayi kan hanya.
Su ma suna da gwamnati kenan can.
Kai, gwamnatinsu ba irin tamu ta nan ba. Su can kai gini fa, duk kyan gini, duk girman gini, in yayi sati 3 ya zama na gwamnati.
To. In yi sati 3?
Eh, ai na haɗa kadarori a can. To.
Yanzu kana nufin kayi gini nawa kenan a can?
Ai a Switzerland na yi gini ya kai 6,351. A sanda na fara ƙidayawa, ko na ƙidaya daidai ne ko ma ban ƙidaya daidai ba, oho.
To.
Eh, kin san can su ba a zakka kuɗi, zakkan gida ake yi. Kamar gidan da ya a haɗa ɗari a ce an sa mahi a zakka.
To yanzu dai yau da me ka zo wannan maganganun haka?
To gaskiya zuciyata ta kamu da soyayyarki.
Allah sarki.
Sannan kuma ina son ki kamar yadda nake son tsohon mahin ɗin nan da na gada. Saboda shi mahin kin san akwai shi daga shiga zuciya. To shi sa na tabbatar da cewa za ki yi ƙoƙari wurin kasancewarki iyalina a gidana.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Ba bashi. Ya kake? Ya aiki? Eh, a'a, ina Najeriya ne, amma ina dab da tasowa. To, a ba damuwa, ai na zo. To.
Wani ne kuma ba bashi?
Eh, kin san ba bashi wanda ya saye kwari so uku. So uku iya siyan kwari, iya siyarwa, ya siyar, ya siyar, ya ƙara siya, ya siyar. To amma yanzu dai ya saye ta. Eh, shi ne yake ba bashi, a baya kuɗin ba bashi.
Okay.
Eh, yanzu muna magana ne da Bill Gates, saboda mu uku ne za mu iya ba da.
Yanzu da shi kuke waya? Bill Gates?
Eh.
Mai kuɗin duk duniya?
Eh, kin san zaɓen da aka yi Amurka. Wai wannan mutumin bai yana nema ya ce bai yarda da zaɓen ba, Trump. To jiya mun zauna da Trump, ina gaya mai cewa shi yanayin abin nan sai da haƙuri.
Kai ɗin?
Ni ɗin.
To.
Eh, to yanzu American an ce saboda kada a yi yaƙe-yaƙe a kashe, kin san akwai musulmai da yawa a can.
Sosai ma.
To za mu zauna da ni da ba bashi da Bill Gates. Za mu sai American, sai mu mata wani fasali, sai mu mata tsarin sarauta.
Duk da kai kuma?
Eh, da ni duk za a yi wannan abu.
To, ni to yanzu wani hanzari ba gudu ba. Akwai gidajen da kace za ka bani a nan wajejen filayen nan na hanyar Farm Center.
Eh.
To kuma gashi da duk an sassako sababbin gidaje, ko ka fasa?
Ai federal ce da ta ce za ta yi wani gini, za ta yi wani titi na wannan, sai na ban mata duk titin da kika gani tun daga Yar Akwa abin da ya kawo Zoo Road, ya ɗauki titin nan ya yi Sabon Gari, ya ɗauki wannan titi ya dire a Bajan Laɓi.
To.
To duk filaye na ne aka tsaga aka yi kwalta ɗin.
Duk naka ne?
A ai ni da kayana da na gwamnatin dai a Najeriya ne duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne yanzu na wannan da su. Amma yanzu saboda na fahimci uwa ban fito da wannan banki uwa yau ba sa aiki. Samu aron 4,000 in samu in tafi a mashin. Saboda kin san mu ba ma yawo da mota. Motocinmu duk ba irin na tafiya a
Ni zan samo maka aron 4,000?
To ke banda abinki mai kuɗi, kin taɓa ganin mai kuɗi iya yawo da kuɗi?
Amma kuma ai abun kunya ne kana tare da su Bill Gates in je kuma cikin gidan aro maka 4,000.
Tab, to wallahi ran nan muna tare, ga ni ga Buhari, ko sisi babu a jikin, ai dai a riƙe mana. To yanzu saboda sato jiki ne na ba su kafa suka miƙe na karyo kwanan nan. Ai da yanzu da jiniya zaki ga ana yi a ƙofar gidan nan. Allah sarki, a ran 4,000 ne in na dawo na san yadda za a yi.
To, amma fa wannan maganganun akwai ayar tambaya. Anya da gaske yake mutumin nan?
Ai tambaya. To ko ayar shagube ce? To ka ajiye yanzu sai ka ji ana kunna ka a lasifika wallahi. Ki sauri fa. To ta gane ni.